Hannunka ba. A tsinawa ne aikinmu ne. In ya cancanci tsinuwa, mu za mu tsine masa. In ya cancanci wuta, mu za mu kai shi. In ya cancanci shiriya, mu za mu kai shi. Kai dai ka yi wa'azi, shine aikinka. Laisa laka min al'amri shay'un. Jama'a, muna gane wannan ko? Sai ainihin Allah ta'ala ya ainihin tsayar da manzon mu Annabi Muhammad. A wata riwaya ma Annabi yana cewa: "Allahumma la'an fulanan, Allahumma la'an al-Harith ibn Hisham." Ya Allah, ka tsine wa Haris ɗan Hisham. Ya Allah, ka tsine wa Suhailu ɗan Amru. Ya Allah, ka tsine wa Safwan ɗan Umayya. Sai Allah ya saukar da wannan aya, sai ya hana manzon mu Annabi Muhammad daga ainihin tsine wa mutane. To kuma wannan Annabi ya kasance dama yana yi, kana idza arada an yad'u ala ahad, idan Annabi yana so yayi wa wani addu'a ta tsinuwa ko addu'a mara kyawu, aw yad'u li ahad, ko yayi ma wani addu'a kyakkyawa, to abinda Annabi yake, yana bari sai ya dago daga ruku'u ya ce: "Sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamd." Sai ya ce: "Allahumma anjul Walid, ya Allah ka tsiratar da Walid ibn Walid da Salma dan Hisham wa Ayyash ibn Rabi'a." Wannan wasu sahabban Annabi ne da aka zo aka yaudari Annabi cewa an musulunta. Ana ganewa? Aka ce Annabi ya bada mutum 10 cikin gaggan makarantar Qur'ani za su je su koyar da waɗancan. Annabi ya tsinta lafiyayyu ya bayar, ashe ƙarya ne, ba su musulunta ba, suna so su yaudare su ne su kashe su. To shine Allah ta'ala ya ɗauko hoton da bidiyon da komi na abin da ke faruwa. Ɗaya daga cikin sahabban ya addu'a ya ce: "Ya Allah, ka isar wa annabinka halin da muke ciki." Sai Allah ya ɗauki bidiyon da komi ya tura wa Annabi, yana gani duk abin da aka yi gaban Annabi aka yi shi. Suka hau saman dutse, ana kusa ko ba za mu taɓa ku ba. Muna gane wannan? To shine Annabi yake addu'a: "Ya Allah, ka tsiratar da Alwalidu dan Walid, ya Allah, ka tsiratar da wani." Kaga na addu'a ce mai kyau, can kuma Allah ka tsina wani, kaga addu'a ce mara kyau akan wasu. To Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi waɗannan addu'o'i wanda sai Allah ta'ala ya dakatar da shi. A wata riwaya cewa lokacin da aka ji wa riwayar Bukhari, lokacin da aka yi wa Annabi rotsi, aka ji masa rauni, shine shujjan Nabi sallallahu alaihi wasallam yawma Uhudin, an wa Annabi rotsi ranan faɗan Uhudu ne. To shine Annabi ya ce: "Kaifa yuflihu qaum?" Ta ina za a ce mutane su rabauta, su samu nasara? Shajju nabiyahum, mutanen da suka yi wa annabin su rotsi, ta ina za su samu nasara? Sai Annabi yake yin wannan addu'a. To sai Allah ta'ala ya dakatar da shi, ya hana shi. Shine Allah ta'ala ya ce: "Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard." Duk abin da ke cikin sammai gaba ɗaya mulki ne na Allah, iko ne na Allah. Sannan waɗanda suke bayan